أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma malam barka da zuwa cikin wannan zaure na tambayoyi da amshoshinsu tare da babban malamin mu Sheikh Idris Yunus. Sannu da zuwa, malam.
Na barkan ku da.
Kamar yadda masu suke bibiyan mu akan wato akwatin talabijin ɗinku da kuma shafukanmu na sadarwa su Facebook da sauransu. A wannan shiri ne da ake turo da tambayoyi, kuma malam muke tare da shi domin ya amsa waɗannan tambayoyi ga waɗanda suke neman ƙarin sani akan abin da ya shige musu na addini. Insha Allah za mu shiga cikin tambaya na farko. Malam mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara mana lafiya kuma ya ƙara mana imani da iyayensa gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Ya ce malam, menene hukuncin mutumin da aka zo cutar da shi ko kashe shi ya kare kansa har aka kashe shi ko ya kashe wanda ya zo kashe shi, da kuma hukuncin wanda aka zo kashe shi bai kare kansa ba, bai yi komai ba, ya bari aka kashe shi haka kawai? Wa'annan mutane biyu menene hukuncin su a addini?
To, wannan magana da ka faɗa babban magana ce.
Na'am.
Kuma ni ban ma taɓa jin tambayar nan ba.
Na'am.
Amma kuma ta bani sha'awa sosai.
Na'am.
Ba ban taɓa jin tambaya na ɗaiɗaikunsu ba, amma a haɗa su a guri ɗaya gaskiya zan ce da kai ban taɓa ji ba.
Na'am.
To abin da yake akwai shine musulunci ya halatta difa'i anin nafsi.
Na'am.
Kuma har manzala yake cewa man qatala ko man qutila duna malihi aw nafsihi fa huwa shahidun. Duk mutumin da aka kashe shi ko yayi yaƙi don ya kare dukiyarsa ko kuma ya kare ransa, to kuma sai ya mutu a wannan tafarki, ya ce to fa huwa shahid, ya mutuwa ta shahada.
Masha Allah.
So kenan musulunci ya ba mutum dama ya kare kansa. Amma dai kuma musulunci bai yarda da azarbaɓi ba, shi ne i'tida'i. Idan ɗan adam aka wayi gari wajen kare kansa ɗin har ya iya ba kansa kariya na ba za a iya kashe shi ba, to shari'a ba ta halatta kuma ya yi azarbaɓi akan wanda zai zo ya kashe shi ba. Idan mutum ne ya zo da makami don ya halaka ɗan adam, to sai ka iya buge shi ko kai wata dabaru sai ka karɓe makamin, ko kuma ka make shi sai kasance yana ƙasa a lokacin ba wani yunƙuri da zai iya yi. To kuma duk wani abin da za ka yi masa bayan wannan itida'i
Ba za ka iya kashe shi ba kenan a lokacin.
ba za ka kashe shi ba. A yanzu ba kashe ka zai ba. A wancan lokacin ne ya zo kashe ka, amma a yanzu ba kashe ka zai ba. Yanzu ya zama cewar ka wuce gona da iri a kansa. Wannan shine abin da shi Imam Zahabi ya faɗa cikin Kitabul Kaba'ir ɗinsa, na cewar ɗan adam zai yi ƙoƙari ya difa'in kansa, amma daga lokacin da ya zama cewar duk wannan abin da kake buƙata na ba kanka kariya ya tabbata, kuma wanda yake so ya kashe ka ɗin ya zama ba zai iya yin wani yunƙuri ba, to baya halatta kuma ka je ka ce za ka yi azarbaɓi a kansa. Misali mutum ne aka buge shi yanzu ya suma, to ba zai iya komai ba, za a iya ɗaure shi kuma a je a kai shi ga hukuma, sai kuma ka ɗauki dutse ka kwaɗa masa aka. To sai a ce wannan dutsen da ka kwaɗa masa a matsayin me? To kaga wani irin fushi ne daga kanka. To mutum kuma kawai ya zauna ya ce an zo kashe shi ya ce ba zai wani motsi ba. To gaskiya ba karantarwa ce ta addini ba. Duk da cewar akwai wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan wato fitan na akhirin zaman, wanda yake cewa da wani ya ce fadrib bi sayfika uhudan hatta fadribu, ya ce fa'ati bi sayfika uhudan kai fadribu hatta yanqati, ya ce sun majalis fi baitika hatta ya atiyaka yadun qati'a aw maniyatun qadiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga a nan gurin abin da ake faɗa shi ne in ba ka da takobi ka kai shi dutsen Uhudu, ka sari dutsen Uhudu da shi takobin ya kare, kenan ba za ka shiga fitina ba.
Na'am.
Ya ce sun majalis fi baitika ka je gidanka ka zama hatta ya atiyaka yadun qati'a, har sai hannu da ya wuce gona da iri ya zo maka. To ba a ce kuma ya zo ma kawai shikenan sai ka shimfiɗa hannu ka miƙa masa wuya ya halaka ka ba.
Na'am.
Ko kuma ka ce a abin da ka karanta a cikin wancan sura Wannan sura da Allah Tabaraka wa ta'ala mana bayani akan 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wasalam, wanda yake cewa watlu alaihi naba abni Adam bil haqqi idh qaraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la aqtulanna qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basata ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadiya ilayka li aqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin.
Adam alaihi salam. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Alamin. Mm.
Har inda ake cewa dai fa dawwa atlahu nafsu qatl akhihi fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin.
Gaskiya. Khasirin.
To kaga a wannan gurin kaga abin da dan Annabi Adam ya ce in ka shimfiɗa hannu zaka kashe ni, ba zan shimfiɗa hannu dan kashe ka, don ina tsoron Allah Ubangiji talakai inni urida an tabu bi ismi wa ismik, buri na ka tafi da zunubi na da naka ka hada wa takuna min ashabil nari, ka zama dan wuta.
Fuska ba. Mm. Mm. Mm.
To ɗabi'a da Allah ya halitta ɗan adam ba ana nufin wai ma'ani ba su ɗin yadi ilaika la aka tula ba ana nufin wai kai ba za ka yi yunkurin kare kanka ba.
Kare.
A'a, za ka yi yunkurin kare kanka.
Mm.
Ɗan adam baya miƙa wuya kawai ce yanka ni.
Mm.
Shari'a ba ta yarda da wannan ba.
Na'am.
Shine ɗan adam ya iya ƙoƙarinsa, ya iya motsin da zai yi, ya yi ƙoƙari in gudu ne ma zai iya yi, ya yi gudu. Idan tsalle zai iya yi, ya yi. Idan hayaniya zai iya yi na ihu ya yi.
Na'am.
Idan zai iya yin kokawa shi ma ya yi kokawa wajen ya kare kansa.
Na'am.
To idan ɗan adam ya zama cewar a lokacin da yake ƙoƙarin kare kansa shi ya rasa ransa, to kaga wancan hadisin ya tabbatar da cewa mutum ya yi shahada.
Na'am.
Idan kuma a lokacin kare kansa ana cikin wannan gwagwarmayar kare kansa sai wancan mutumin ya rasu, ya mutu, wanda ya zo ya kashe shi, to babu komai akan mutum, babu azumi, ba kafara, ba komai.
Mm. Kashe shi, eh. Babu komai.
Wannan damuhu hadrun ne, jinin ya zuba ne kawai.
Na'am.
Domin dama abin da shari'a ta halatta haramta shine qatalun nafsi bi ghairi nafsin aw bi ghairi haqqin dai, shine a kashe rai ba tare da wani haƙƙi ba.
Mm. Haƙƙi ba. Na'am.
Ina fata an fahimta.
Mm.
To kaga a nan gurin za a zo a ce wato ba laifin komai akan mutum, amma fa sai ya bi wa'annan ƙa'idoji.
Na'am. Na'am.
Da farko in ka yi incapacitated ɗin mutum, in yi turanci, ya zama cewa yanzu ba wani abin da zai iya yi, to ba za ka wuce gona da iri a kansa ba.
Mm. Mm.
Sai ka kama shi, sai a kai shi game ga hukuma, sai su ɗauki mataki na shari'a a kansa.
Da hukuma. Mm. Na'am.
To amma idan ya kasance lokacin da kake ƙoƙarin kare kanka sai ya faɗi ya mutu, ba komai a kanka, ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi kafara ba, kuma ba ka yi kisan kai ba.
Kare kanka. Mm. Na'am.
Ba ka cikin wanda suka yi kisan kai a duniya.
Na'am.
Eh, domin wannan addifa'u anin nafsi ne.
Na'am.
Allah ya sa mu gane.
Amin, amin. To malam dai cikin wannan tambayan yake cewa to malam shin mutum zai iya siyar makami kamar bindiga domin kare kansa daga irin wato abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro a ƙasa, a shigo har gidanka a ci zarafinka, a kashe ka ma, a kuma ci zarafin iyalinka? Yace shin za ka iya siyan wani makami ka ajiye domin irin waƴannan mutane ko domin ka kare kanka daga waƴannan abubuwan?
Kowace hukuma, kowane gari na da hukumarsa, kuma yana da dokoki na shari'a da ya shimfiɗa domin a zauna ne lafiya.
Na'am. Lafiya. Mm.
Idan ba manta ne ba, tunda ni ma ɗan Najeriya ne, a dokar Najeriya babu wannan.
Na'am.
Babu misali ka je ka siyo makami kamar bindiga ka ce za ka ajiye a gida, babu ita a dokar Najeriya. Kuma dalili wala ana san mu.
Mm.
Idan yanzu ka zo ka ce ka buɗe 'yan Najeriya kowa ya samu makami, ina ganin tafiya ma a bakin titi ma zai ba da wahala.
Na'am.
Wala Allah tattaunawa na dangi ma zai ba da wahala. Wani kawai zai ɗauko bindiga ya raba kowa.
Mm. Subhanallah.
To idan ya kasance ita hukuma tana da dokar da ta haramta wannan abin, domin babu la'awala mutum ya bi hukuma domin shi ma ya zauna ne lafiya.
Ya zauna lafiya. Na'am.
Da haka duk inda yake kallon rayuwarsa ba ta zama akwai tsira ba a cikinta, to ya ɗauki mataki ko na ya bar garin ko kuma ya yi ƙoƙari a yi zama na musamman wanda yake ni ba aiki na ba ne in san wace hanyoyi za a bi a ga an zauna ne an samu wannan kariya.
Mm. Lafiya.
Amma dai ɗan adam ba zai ce bari ya siyo bindiga ba a yanzu ya aje a gida ba tare da sanin me hukuma ba gaskiya.
Ko mm.
Amma idan hukuma ta ba shi me dama haka, to shi kenan.
Daman haka. Mm.
Domin mutum biyu ne, shi wancan da ya ɗauki makami ai ya saɓa shari'a, kuma aka kai shi kotu ba kawai za a kama shi da laifin ya yi sata ba ko ya yi fashi ba, za kuma a kama shi da laifin mallakan makami ba bisa mai ƙa'ida ba.
Na'am. Ba sa ƙa'ida ba. Mm.
To kuma waɗannan abubuwan za a tattara kuma a ce kai ma ka zo ka yi wannan, kaga bai dace ba. Da haka bana ba mutum shawara ya dai je ya samu hukuma waɗanda yake aikinsu ne Ya tambaye su wani ƙa'idoji ne ake bi na shari'a a wannan garin domin a kai ga gaci.
Mm. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kare mu.
Amin.
Mai tambaya na gaba yake cewa daidai cikin wannan, ya ce malam, wai menene ya jawo wato a irin ba rashin tsaro, ko kuma ya ce a'a, yanda za ka ga mutane sun shigo cikin al'umma har sun iya cin zarafin al'umman ko sun kashe su ko sun musu wani abu, kuma wannan al'umman ba za ta iya tashi ta wato ta kare kanta ba. Ya ce ya karanta a cikin littattafai ko a wurin iyaye cewa da irin hakan baya faruwa, cewa a ce mutane biyu ko uku za su iya shigowa cikin anguwa su wargaza anguwan ko su sa kowa ya gudu da sauransu. Ya ce da hakan baya faruwa. To ya aka yi yanzu irin hakan yana faruwa a wannan zamanin namu ko a cikin wannan lokacin namu?
To ni yanzu ya za in san irin wannan abubuwan?
Na'am.
Wato ni abin da na sani kawai ni almajiri ne da nake ba da fatowi akan abin da suka danganci shari'a da sauransu.
Mm. Na'am.
Amma me ya jawo kaza, me ya jawo kaza, ina kallon ba aiki na ba ne ai gaskiya tsakani da Allah.
Na'am. Mm.
Wannan aka samu waɗanda yake so kuma wato bigiransu ne a matsayin maybe ko security experts ne waɗanda yake akwai su.
Na'am. Mm. Na'am.
Waɗanda yake kuma za ka same su akwai profesoshi waɗanda sun karanci garin, sun karanci ɗabi'an mutane, sun san yadda ake.
Mm.
Wasu kuma tsofaffin 'yan sanda ne, wasu ma 'yan sandan ne, wasu jami'an tsaro ne na farin kaya waɗanda suna da masaniya kan irin waɗannan ne.
Mm.
Abu bari ina kallon su ne in better position waɗanda za a tambaye su su ba da ansa akan irin waɗannan abubuwa.
Su ba da amsar nan. Na'am, na'am.
Amma yanzu kamar shi malamin addini almajiri iya abin da zai ce da kai a je a yi addu'a. Mu kuma har gobe shine dai abin da muke tunƙaho da shi.
Na'am. Mm.
Idan fitina ta faru za mu ce da mutane to a yi addu'a.
Na'am.
Kuma na san mutane suka rena addu'a. To amma mu a wurin mu addu'a ba a bar rena ba ce.
Raina na'am.
Duk wani abu da kake kallo in aka yi addu'a ana samun nasarar da zai baka mamaki. A Annabi Isa na raya matacce da izinin Allah.
Na'am.
Ba addu'a ba ce?
Addu'a ce.
A to a kaga addu'a ya raya matacce. Kuma addu'a ya sa an warkar da kuturu, an warkar da makaho cikin mu'ujizoji wanda annabin Allah ya roƙa aka bashi.
Na'am. Na'am.
So ashe kenan babu wani abin da ya gagari Ubangiji a ɗaga hannu a ce Allah ka yaye mana sai a yaye mana.
A roƙe shi.
Amma menene ya jawo da kaza ba a kaza yanzu ana kaza ba hurumi na ba ne in san wannan.
To Allah ya saka da alkhairi. To mai tambaya ya ji amsar da malam ya ba da, sai ya samu wato waɗanda su ne suke da ido a harkan tsaro a musu wannan tambaya.
Amin.
Insha Allah mai tambaya na gaba ya ce malam, menene hukuncin a wanda ya karanta Alkur'ani? Ya karanta Alkur'anin, shin zai iya sadaukar da ladan ga iyayensa kuma suna raye? Ya karanta ya sauke Alkur'ani ya ce wannan ladan ya sadaukar ga iyayensa ne kuma suna raye, ko kuma sun rasu ba sa raye sun mutu, zai iya sadaukar da ladan zuwa gare su ko ga 'yan uwa haka wanda su ma 'yan uwan ba sa raye? Shin akwai menene hukuncin?
Mutum ya san me ake kira lada?
Na'am.
Har za ka yi aikin lada ka ce ka sadaukar da ladan zuwa wani?
Na'am.
To kai me gare ka? Wato akwai abin da mutane suka kasa ganewa.
Mm.
Daga lokacin da ka karanta Alƙur'ani, wallahi iyayenka suna da ladanka.
Mm.
Domin su suka fara saka a makaranta. Idan islamiyya ne su suka fara saka, in makaranta allo ce su suka fara saka, su suka fara ɗora ka, ba maki har bulala sun ma an zane ka an ce da kai sai ka je makaranta da sauransu.
Mm.
Kuma man sanna fil Islami sanatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi ayyan qusa min ujurihim shay'a.
Na'am.
Wanda ya fara wani aiki mai kyau a musulunci to yana da ladan aikin da kuma ladan wanda ya aikin da ita, ba tare da kowa an cire masa ɗaya daga cikin ladan nashi ba.
Na'am.
Idan ka karanta Alƙur'ani iyayenka suna raye, kuma ya kasance daga cikin rayuwarka ko kana so ko baka so iyayenka ne silar iliminka, suna da lada.
Na'am.
Idan Allah zai baka lada guda 10, to su ma iyayen za a ba su lada guda 10, saboda su suka yi sanadin wannan abu.
Guda 10. Na'am. Abun naka. Na'am.
To naka duk abin da ka aikata na alheri kai ko sadaka kai sai sun samu ladan sadakarka, domin cikin koyarwa su ne.
Na'am. Mm.
Ko wani abu kai na alheri wallahi sai sun samu lada akai.
Na'am.
To shi yasa kai kana so ko baka so kana cikin sadaqatul jariya ɗinsu ma, wanda za su ci gaba da samun mai lada a kanka har duniya ka ta ƙare.
Na'am. Lada, lada a kai. Mm. Na'am.
To kai ma 'ya'yanka za ka ci gaba da samun lada mai a kansu da kuma waɗanda ka karantar da su.
Na'am.
Domin ilmin nafi'i yuntafa'u bihi shi mana daga cikin wani abu wanda Wato yake amfana mutum bayan mutuwarsa.
Na'am.
To da haka duk mutumin da yake da iyaye, ko sun mutu ko suna raye, ya yawaita yin aikin alheri. Yawan aikin alherin ka, yawan ladan da zaka rinka samu.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
To, shin za ka iya sadaukar da ladan tun ga wasu banda wanda ba iyaye ba ko 'yan uwa ko wani?
Ya za ka sadaukar da ladanka? Wai ka san me lada?
Mm.
Mutum ka ce ka sadaukar da me? Wato kalmar na sadaukar da ladan, ka san me lada?
Mm. Na'am.
Lada ƙwaya ɗaya sai ana ka shiga aljanna in babu shi. Tunda sai an samu taskili na mizani kafin ɗan adam ya shiga me?
Na'am. Ya shiga aljanna.
Aljanna. To kuma sai ka ce ka sadaukar da lada?
Mm.
A'a. Ai lada ba a sadaukar da ita.
Na'am.
Ai aiki ake yi ka samu, shi ma wancan me ya samu.
Ya samu. Wato irin dai kamar yadda za ka ga an yi wasu ayyuka na alkhairi, ka ji an ce to wannan abin da muka yi, muna Allah ya kai ladan zuwa ga mutane kaza ko zuwa ga kaza, wannan bai yi ba kenan malam?
A'a, wa an laysa lil insani illa me wa anna sa'ayahu kai kuma anta min sa'yi abika wa ummik.
Illa ma sa'a. Sawfa yura. Mm. Na'am.
Kaga kai sa'ayin ƙoƙarin aikin iyayenka ne da mahaifi, amma ba aikin wayancan ba ne.
Mm. Na'am.
Mutum yana zaune a wani waje sai kai aikin lada ka ce a ɗauki lada a kai masa a matsayinsa nawa?
Na'am.
Shi waye shi?
Na'am.
Amma idan iyayenka ne dama ko ka ce a kai ko kar ka ce a kai, in dai kai aikin alheri sai iyayenka sun samu ladanka.
Na'am.
In kuma kai shari kai za a ba, dan ba su suka koya maka ba.
Mm.
Babu wani uba da zai zo ya koya ɗansa mai shari.
Shari. To in
Ko uba ɓarawo ne baya so ɗansa ya sata.
to malam in shi ne ya koya musu kuma fa?
Shikenan, sanna fil Islami sanatan sayyi'a.
Mm. Na'am.
Idan shi ya koya wa ɗansa sata, to wala in ɗan ya sata sai an ɗauki alhaki an ba uba.
Na'am. To irin iyaye da ba sa sa 'ya'yansu makaranta, ba sa ba su tarbiyya kuma suka zama mutanen banza a gari.
Shikenan, suna daga cikin me sababin lalacewarsu.
Mm.
Duk alhakin da suka ɗebo su ba za a gutsuro irin wannan alhakin a ba su, saboda su ma sun sabbaba musu wannan bala'i.
Mm. Subhanallah. Allah ya sa mu dace.
Eh, da haka abin da ya faru shine ka gane kai sa'ayin babanka ne. Yake ce aka ce an tabi kasbi abika.
Na'am.
Kai ma kasabin mahaifi ne, kasabin mahaifiya ne. Za ka duk abin da ka aikata iyayenka suna da ladanka.
Masha Allah.
Eh, suna da lada.
To malam, ya maganan sadaqatul, menene bambancin wannan da sadaqatul jariya?
Sadakatul jariya ai mutum ne wanda yake raye yayi ta.
Mm.
Ya ɗauki wata sadaka ya bayar wanda wannan sadakar ba ta ƙarewa lokaci guda. Misali ya ɗauki gida ya ce wannan gidan na ba da shi fi sabilillahi.
Eh.
Kaga gidan zai rinka wanzuwa.
Na'am.
Wala Allah Allah jin har bayan mutuwarsa yana nan sai a kira wannan sadakatul jariya ce.
Eh.
Ko ya gina ruwa ko ya samar da ruwa kai ko kuma wani abin da ya kama da haka sai ya zo yi sai a ce wannan sadakatul me shi ne sadaka wacce take tafiya ba jamida ba ce da take zo na guri ɗaya.
Jariya ne. Na'am.
Yanzu ka ɗauki ₦1,000 ka ba mutum, kaga in ya cinye shi kenan 1,000 ta tafi.
Na tafi.
Amma idan ka ce to kaga ga wancan gidan na misali kai wakafinsa, kaga wakafi ma sadakatul jariya ce ai.
Mm. Na'am.
Ka yi wakafin gidan ka ce to duk gidan nan na riƙe shi, a duk abin da aka samu na haya na gida a ɗauka a bawa wane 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 kaza.
Na'am.
Kaga har bayan mutuwa ba za a daina yin me?
Ba za a daina yin hakan ba. Mm.
Yauwa, wannan ya shiga cikin sadakatul me?
Jariya.
Jariya.
To shin mutum yanzu zan iya yin sadaqatul jariya ma wani? Misali na gina wani masallaci ko wani gida ko rijiya na ce wannan na yi sadaqatul jariya ne ga wani. Kamar yadda za ga wani zai rasu ko ɗalibi haka aboki sai ga an haɗa kuɗi abokanai ko ɗalibai 'yan uwa gabaki ɗaya ce ana so a ma wane sadaqatul jariya ko za a gina mai rijiya, shi ya riga ya mutu.
Wanda bai yana raye ba.
Sai ku haɗa kuɗi, bai yana raye ba.
Bai yana raye ba.
Ku ne za ku haɗa kuɗi ku masa.
To a inda ake da a inda ake da matsala kenan. Da lokacin da yake rayan ma wala Allah an tara masa wannan kuɗin ba maki da ya samu magani a asibiti.
Mm. Eh.
Ko? Sai a bari sai lokacin da ya mutu sai a ce bari a masa sadaqatul jariya.
Eh.
Wa an laysa lil insani illa me?
Illa masa.
Ma sa'a.
Mm.
Wannan ku kuka yi sadaqatul jariya ɗinku.
Mm.
Da haka duk mutumin da yake raye yawa kansa sadaqatul jariya.
To.
Amma wai abokai su tashi su ma sadaqatul jariya bayan ka mutu ba ta kai gare ka ba.
Mm. Hasbunallahu wa ni'mal.
Mutane ya kamata su gane.
To.
Da haka abokai iya abin da yake kaiwa gare ka daga su shine su ce Allah ya gafarta maka.
Shi kaɗai.
Amma iyaye su kuma me daban suke saboda dama duk aikin da ka yi su yawwa.
Mm. Za su samu lada. Mm.
Amma aboki ko kuma abin nan me ya haɗa ku da shi?
Wato malam fa to Allah ya sa mu dace. Wato wannan abu ne wanda akwai Mutane suna yi sosai.
Amin.
Don za ga a shafukan sadarwa kamar su Facebook da sauransu ko WhatsApp, za a yi group ma. Za a ce a yi contributing mai 2,000, mai 3,000 ya zo za a gina rijiya ma wane kaza da ya mutu.
Sun dai gina kansu rijiya. Tunda sun ɗauki kuɗinsu sun gina rijiya. Sun gina kansu rijiya kuma za su ci gaba da samun me?
Lada.
Lada. Amma shi wancan me yayi? Ka gane. Idan yana daga cikin karantarwarsa da kuma nuni da yake musu tun yana raye na a dinka gina me?
Rijiya.
Rijiyoyi. Sai bayan rasuwarsa sai aka gina me?
Rijiya.
Rijiya. Kaga ai rijiya tana daga cikin koyarwarsa.
Eh.
To duk ladan da za a samu a gurin yana da shi.
Na'am, inda shi ne koyar ai haka.
Domin ya koyar a haka.
Na'am.
To wannan bai koyar ba.
Ko an dai gina ne aka ce.
Dan me yasa za ku gina ku bashi? Ba ta kai gurinsa ba.
To amma inda dukiyan shi ne fa.
Bari ku ji abin da Allah ya faɗa a duniya.
Na'am, na'am.
Wato cewa aka yi idza mata ibn adam in qata'a amaluhu illa min salas.
Salat.
Sadaqatun jariya aw ilman yuntafa'u bihi aw waladun salihun bi yad'u lahu.
Ya da'ula.
Kace idan kuɗinsa ne.
Eh.
Kuɗinsa idan mutum kuɗinsa ne aka yi masa sadaqatul bi jariyar shi, shi ma akwai sharadi.
Jariya da shi. Na'am.
Menene kuɗinka? Kuɗinka shine wanda kai wasici da shi bai wuce kashi 1/3 na abin da ka mutu ka bari ba.
Na'am.
Wannan kuɗinka ne.
Na'am.
Kuɗin da ka mutu ka bari ba naka ba ne.
Na'am. Na su waye?
Na magada ne, ba naka ba ne.
Na'am.
Daga lokacin da ɗan adam ya faɗi ya mutu ba magana wai kuɗinsa, ba wani kuɗinka. Kuɗinka shine lokacin da kake raye. Abin da ka mallaka shine lokacin da kake raye. Sai dai ɗan adam kafin ya rasu zai iya cewa to da Allah, ko kuma ya ce ya rubuta ya ce cikin dukiyata ina so a yi min rijiya kaza kaza guda kaza, to yanzu wannan ya shiga cikin dukiyarsa, ya zama cikin mai wasici, to aikinsa ne.
Na'am. Yanzu za a iya sata sadakatul jariya wannan kenan nashi.
Sadaka ta shiga ai dukiyarsa ce, ce a yi da ita.
Eh, nashi ne, kuɗinsa ne, na'am.
Kuɗinsa ne.
Na'am.
Amma bai ce a yi masa wasici ba.
Eh, bai faɗa ba.
Bai faɗa komai ba.
Eh.
Dama kawai ya tara kuɗi ne kuma 'ya'yan suka me?
Suka gada.
To kuɗin ne 'ya'yan ne.
Na'am. Sai dai suka ga dama a cikin kuɗin suka yi sadakatul suka yi rijiya.
Ai ko ba su, ai tun da 'ya'ya ne in suka yi sadaka ko su yi sadakatul jariya ko su yi aiki alheri, shi kuma sai ya samu me?
Ko ba su yi. Sai ya samu lada.
Ladan aikin da 'ya'yansa suka yi.
Na'am.
Amma idan ba 'ya'yansa ba ne,
In wasu ne babu rai samu.
mutum ne kawai ya mutu kuka ce to wannan kuɗinsa ne bari ku ɗauka ku masa sadakatul jariya, shi ya faɗa muku?
To.
Kenan ba wanda yake da hurumi ya ɗauki dukiyar mamaci ya ce ya sadakatul jariya da ita.
Na'am. Na'am.
Sai dai idan mamacin ya yi wasici. Domin daga lokacin da ya mutu dukiyar ba tashi ba ce.
To Allah ya sa mu dace. Wato.
Shi sa abin da muke gaya mutane shine duk wanda zai yi kyauta yayi yana raye. Amma daga lokacin da mutum ya faɗi ya mutu, maganar dukiyarsa ba dukiyarsa ba ce, sai idan ya yi wasici. Shi kuma wasicin shi ma sai aka maka iyaka. To amma idan kana raye duk dukiyarka mallaka ka ce. Sai ka yi aikin alherinka, ka yi waƙafi, ka yi duk abin da za ka yi, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka fidda zakka cikin dukiyar idan lokaci ya yi, ka ci gaba da samun lada. Amma idan abokinku ne ya rasu, yana da wani kuɗi a wurinku, sai suka ce bari ku ɗauki kuɗin ku yi masa sadakatul mai haram.
Jariya. To.
Shi kun biya wannan kuɗin.
Sai dai ku kai ma magada.
Shi ku kai magada. Su kuma su suka san me za su yi da kayansu. In suka ce ba za su yi sadakatul jariya ba, sai dan wasu magadan suka ce kai tun da uban ke rayuwa ba a sadaka, da aka so ba ruwansa da shi. Shikenan.
Allah ya sa mu dace.
Eh, za ka duk mutumin da yake da dukiya sai ya yi ta yanzu.
Allah ya sa mu dace. Wato wannan karatu yana da faɗi sosai malam, saboda mutane ba su gane wannan karatun ba kwata-kwata.
Amin amin. Na'am.
So da yawa za a ga ana har yanzu ana yi, a ce a ta tura message a ce a haɗa mu wane, a haɗa kuɗi za a ma wane sadakatul jariya, abokin wane ya rasu.
Allah sarki. A matsayinsa nawa? A'a. Ya mutu, Allah ya ji kansa.
To amin amin. Allah ya sa mu dace. Insha Allah na sa akwai tambayoyi da za su biyo bayan wannan karatu da yawa, domin wannan karatu ne wanda yake neman a ƙara faɗaɗa shi, amma saboda lokaci za mu tsaya a nan. Insha Allahu a shirinmu na gaba malam zai ɗan ƙara mana bayani akan menene hukuncin sadakatul jariya, ya ake sadakatul jariya, Kuma menene wato a hukuncin addini akan ka yi ma wani wanda ba mahaifi ba ko mahaifiya abin da ya shafi kamar ibada, su hajji da su azumi da zakka da sauran dai ayyuka na alkhairi? Shin za ka iya yi hakan domin a kai ladan zuwa ga wani? Allah ya sa mu dace gabaki ɗaya. A nan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku sha ruwa lafiya.